Rayuwa, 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 rayuwa. Idan mu ne yau, gobe ba mu ba. Mu dinga haƙuri da rayuwa, shine ribar mu 'yan uwa. Musan komai yayi zafi, maganin sa aina ga Allah ɗaya. Rayuwa tana wucewa, komai yayi farko, ai ƙarshe yana zuwa. Mihiyo kulawa duk wani hanzari san bai barakatari, ko in ce haƙuri sai an yo jinkiri, shine ke ba da zaman lafiya a rayuwa. Rayuwa ce riba, mutuwa ba riba. In ka kai kanka halaka, ka zama banza iska, ba kai babu shakar iskar nan ta duniya, ta kuwa kaya asara. Me yasa ka kagara? Alkhairi kake jira, in ka ƙi ka yo jiransa, to kai za ka tafi awawa banza. Ɗan uwa na yi kira, in za ka aka bar jira, ƙarshe ɗan yama kira, dujar shi kuma ya tara, gangar sana da ƙara. Ke ma na yi kiran kike, ‘yar uwa, ki tsarkake zuciyar ki, ya mace kike, domin baki da dace dai rayuwar kike ki zam tantance, tun da ke rayuwar ki ai kalilan ce. Wayo kaico, ko ku ce wani kaito, na faɗa muku ‘yan uwa, rayuwa mu karkato. Kun turbar Allah shi zai kau da jalala, wayewa kwalla, mu manzan Allah sai mu kau da jalala. A cikin rayuwa babu mu baɗi muwa, ‘yan uwa ba jigatuwa, shine za mu fi gamsuwa. Rayuwa mai kyau ne, domin ba mu ba zulumi, za mu ƙara kaimi mu bi dokar Allah, don haƙuri ne ribar mu. Abin da haƙuri bai ba mu shi ba, to rashin sa abadan ba zai ba mu shi ba. Sai mu koma ga Allah, don kuɗi na da illa, shi ya samu kwalla. Kar mu je neman duniya har mu kau da lahira. Yan uwa na yau kira, kar ya samu tunzura, zai kai mu ya baro mu. Bacin rai da takaici, kuncin zuci da ɗaci, idan ba a yi haƙuri ba to za mu kashe kanmu, za mu jefa kanmu jahannama masoya. Sai mu koma ga Allah, haƙuri gane in ji Salisu ‘yan auta nake kira.